السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول
Malam, wani ya kawo mana siminti bagi 10.
10, to.
Sannan akwai wasu mutane kowane juma'a suna kawo mana ruwa sachet 10.
To.
Sa a sa su cikin da mu duka.
A'a, ai kun naku na farko sannan mu yi masu duka. Insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي من علينا بشريعة الإسلام وشرع لنا من العبادات ما نحصل به القربى إليه، ونحمده أن من علينا تيسير الصيام والقيام، وأثاب من فعلهما إيمانا واحتسابا بمغفرة الذنوب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الناس، أيها الناس، اتقوا ربكم وحاسبوا أنفسكم ماذا عملتم في شهر رمضان الكريم، فإنه ضيف رحل عنكم وسيكون شاهدا لكم أو عليكم بما أودعتموه من الأعمال الصالحة من الأقوال والأفعال. عباد الله، لقد كانت أيام شهر رمضان مأمورة بالصلاة والصيام والقيام والذكر وقراءة القرآن وترك البغض بعضكم بعضا، والحسد بعضكم بعضا، والظلم بعضكم بعضا، وأمر بحب بعضكم بعضا، والإحسان بعضكم بعضا. وقد مضت تلك الأيام والشهر كأنما هي ساعة من النهار. فنسأل: إذا ذهب الشهر المبارك رمضان، فهل ذهب أعمال الذي قمنا فيها؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والشكر لله، ثم الصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، bayan Allah, farko muna gode Ubangiji Allah Madaukakin Sarki, wanda da ikonsa da rahamansa Ya gwada muna wanga wata Shawwal, ya kuma ya ba mu iko kuma muna cikin ranar Juma'a mai albarka, muna cikin gidan Ubangiji Allah mai albarka. Bayan Allah, yau hutubanmu ko zancenmu shine hayatu ba'da Ramadan, ma'anar rayuwa bayan Ramadan. Ya rayuwan bawa Allah ya kamata ya kasance bayan mun kan Ramadan, ya rayuwarmu ya kamata ya kasance bayan Ramadan. Wannan shi topic yau. Bayan Allah, farko hutuba yana ce muna, ya ku mutane, ku ji tsoro Ubangiji Allah, mu ji tsoro Ubangiji Allah, kuma mu yi makawunanmu hisabi, mu tambaya kawunanmu, Ramadan da yau ka sakaran jiyan ga me muka yi cikin ta sannan Ramadan ya wuce. Ya kamata mu duka mu tambaya juna, me muka yi Ramadan ya wuce, me muka yi? Malam na tambaya. Malam ce wannan Ramadan, wannan wata, wata ne bako ne ya wuce, bako ya zo ya wuce. Muna nan wai Ramadan na zuwa, saura wata 2, saura wata 3, saura ka saura. Yanzu wai Ramadan daifun rahila alaikum. Wai Ramadan, wannan watan Ramadan nan, wai bako ne ya zo muku, ya zo kuma ya wuce. Amma bayan wuce me zai faru? Malam sai wasa yakunu shahidan lakum aw alaikum. Abin da zai muku gobe kiyama shine Ramadan 2024 gobe kiyama zai shaida mu gaban Ubangiji Allah. Abin da kowa yayi a cikin wannan Ramadan 2024 zai fi ma Allah, kuma Allah ya fi mu sani. Idan kai kirki, Ramadan ya shaida a cikin ta abin kai. Idan ba kai ba kuma ya shaida, kuma Allah ya fi mu sani. Bayan Allah, kwanukan Ramadan da watan Ramadan sun wuce kamar mutum ya rufe idon shi ya bude, sun wuce. Yanzu ma wannan neman da ce Ramadan ya komo, kuma bai komo ila yawmil qiyama. Ramadan 2024 shi bai komo, shi ya wuce, bai komo har gobe kiyama. Shi sabo zai zo. Sabo kuma ne zai zo kuma mu tambaya ni da kai, mun same ko ba mu samu. Wani dai sauran Ubangijin Allah. Ya sa wanda ya yi himma ƙoƙari a cikin Ramadan da ya wuce, lalai shi ya dace. Wanda kuma yi wasa ya wuce kuma kai kuma Allah Ubangiji kiyaye. Malai ce da Ramadan ya zo ya horo mu da yawan sallah. Gaskiya mun yi yawan sallah cikin Ramadan, masallaci ya cika da maza da mata da yara da buduri, masallaci na cika ne, ba batun azafar, ba la'asar, ba masallaci a cika. Gaskiya mun gani. Wal qiyam, ya horo mu ba mu sa muna mana Allah nafilfili, su tarawih da nafilfili. Babu shakka mun yi, an yi tarawih malam, an yi Lailatul Qadr, an saya. Wasiyam kuma, azumi kuma, a mun yi shi barkatai. Mun yi wa zikir malam, ga tusuba da nan da nan, budu da tusubansu, samar da tusubansu, tsofin da tusubansu, mu duka malam ko na da tusuba mun gama mala'iku a cikin Ramadan, mu duka mala'iku ne. Mun yi, mun shaida. Wal qira'atu Qur'an, ya hore mu da karanta Qur'ani malam, da wanda Qur'anin shi malam kura ne, Ramadan ya zo ya je ya duki Qur'ani ya sha da shi malam, asuba Qur'ani ne, bayan sallah azafar Qur'ani ne, cikin masallacin nan Qur'ani ne, duniyar masallacin duka mun karanta Qur'ani mun shaida. Malam ce Ramadan ya hore mu wai ba mu bar gaban juna, mun bari. Da wanda dan washi ba su magana, Ramadan ya zo ana magana, alhamdulillah, masha Allah, assalamu alaikum, mun gani mun shaida. Wal hasad, mu bar hasadan juna. Gaskiya cikin Ramadan malam ko ya wuka zuciyan shi don bai so wani abu zai bata mai azumi, mun shaida. Mun bari hasada, mun bari. Wa zulmu ba'dukum ba'da, zaluncin juna kuma mun bari a cikin Ramadan, mun bari.
Ramadan ya gwada muna mun gaskiya, mun shaida. Wani ma ko kuɗi shi ya faɗi bai gani ba, don shi ya ce wani ga kudinka. Ramadan ya gwada muna mu yi. Wani ma izana zo na bai zama wani zai yi magana sai ce ma malam ka san mun ya azumi, ka yi hankuri kar ka bata muna azumi. Mun shaida an yi. Malam ce wa amara bi hubbi ba'dukum ba'da. Ramadan ya gwada muna mu so juna, mu so juna. Ga iftarat mun yi, ga su zakatul fitr mun kire, ga iftar malam wani bai da akwadu, wani ya zo na riƙa da akwadu, shi ya kira akwadu ya ba dan wanshi mun yi. Wani ya zo yana riƙa da dabino biyu, ya zo guda ya ba dan wanshi mun yi. Don so juna yasa aka yi wannan. Ramadan ya gwada muna mun so juna kuma haka. Wal ihsani ila ba'dukum ba'da. Aka kuma Ramadan ya zo ya gwada muna kyawawa aiki mu yi ma juna, haiko masu kyau, halayya masu kyau. Babu shakka Ramadan ya zo, cikin Ramadan mun so juna, muna gwada juna alkhairi, muna yi magana juna alkhairi, muna da juna alkhairi mun yi. Mala ce ga Ramadan ya zo ya wuce kamar a rufe abu da ya wuce. She mala na tambaya nan gani magana yana cewa hal zaba amal, ya ce fa nas'al iza zaba Ramadan hal zaba a'mal lazi kunna fiha. Mala ce na'am, yanzu idan Ramadan ya kare, ayyukan kirkin da yawa muka yi nan shi kuma ya kare. Yau shi ne magana. Ramadan ya gwada mu bar gaba juna, mun bar cikin Ramadan. Mu bar cin nama juna, mun bar cikin Ramadan. Mu bar yawo da magana juna, mun bari. Mu bar zaluncin juna, mun bari. Yawan mu, mu so juna, mun yi shi. Mu ji tausayin juna, mun yi shi. Mu yi kirki mu ba juna, mun yi shi. Ya sa malam na tambaya mu waye ba yanzu idan Ramadan ya kare ya wuce ga zalunci na mu fara ko hasada mu fara, miyagun aiki mu fara, cin nama juna mu fara, we mu fara. Aka kuma soyayyar juna muka yi cikin Ramadan mu bari, halayen kirki da muka yi cikin mu bari, azumi mu bari, karanta Qur'ani mu bari, daren sa daren nafilfili mu bari. Malam na tambayin wai mu bari haifan kirki da muka da sauransu domin Ramadan ya kare kuma ya kamata mu bari su. Malam ce kalla wallah, wai a'a, bai dace ba, bai dace ba a ce Ramadan ya kare, abin da muka yi practice a cikin Ramadan, abubuwan da ba su da kyau muka bar cikin Ramadan, da Ramadan ya kare she mu je mu komo da su. Malam shi la, bai ba. Idan kai ka da wani bai ba. Aikin kirkin da Ramadan ya gwada muna, idan Ramadan ya kare, kirki da alkhairi da so juna da ibada da abuwa wai mu bari. Wai la wallah, wai bai kamata mu bar ba bayan Allah. Malam ce Ramadan kamar makaranta ne, kamar school ne. Muka shiga muka yi school, muka shiga makaranta muka yi karatu, muka kare, aka ba mu exams, muka yi exams, muka pass, aka ba mu shahadu kamar mun pass. Yanzu ka pass ka zo ya kamata ka ɗauki shahada nan ka yi aiki da shin nan, she ka bar shahada nan ka ji kana wani abu daban. A'a, wai ba haka nan ba ne bayan Allah. Ramadan ya zo ne gwada muna kyawawan ayyuka masu kyau da ya kamata mu yi sa mu samu aljanna. Ya gwada muna mummunan aiki na bai da kan mu bari sai mu kar mu shiga wuta. Idan mu ya mun bari miyagun ayyuka da wannan mun faɗi da mun faɗi ba, da ya kamata mun ya mun bari wata dungun ba mu mutu ba, bai rage muna komi ba. Wai da wannan ya kamata mun ka Ramadan shi mu continue kirkin nan gaba ɗaya, mu bari mugun nan. Ma na ka ci amfanin karatun nan kenan, ka ci amfanin classes ka je kenan, ka ci amfanin exams ka yi kenan. Mai shan sigari zan kaya kabir sigari one month. Mai shan wiwi zan kaya kabir one month wiwi.
Mai shan koke zan kaya ka bar shan koke one month. Mai sata zan ka bar sata, ka bar gulma, ka bar hasada, one month bai rage maka komai ba, sai dai ya kara maka daraja. Ai da ya yi mana, ka pass kenan mana. Ya za ka koma kuma ka je ka doke shi kuma? Malam na tambaya. Idan Ramadan ya zo, da kai da buradanka ba magana, kuka yafe ma juna. Tsakanin kai da ma ba magana, kuka yafe ma juna. Tsakanin kai da matanka ba magana, kuka yafe ma juna. Tsakanin kai da abokinka ba ku magana, kuka yafe ma juna. Wata dungun ga soyayya, ga ranar Idi aka kama juna, mala aka haka juna. A'a, ai one month wani bai rage maka ba, daraja ne ya kara. Ga yawan karanta Qur'ani ga lada, ga nafilfili ga lada, ga azumi nafila ga lada. Bawan Allah, ai Allah ya fito maka. Me yasa za ka bi wanga kyawawan ayyuka wanda zai su kusa da kai Ubangijin Allah ka samu aljanna, sai kuma ka bari? Ma'ana exams da muka zo muka yi nan baka pass ba kenan o. Ma'ana baka dace ba. Yasa bayan Allah, malam ce ya kamata mu sani Ramadan karatu ne, Ramadan school ne, ya zo ya teach mu na wasu halaye masu kyau. Ya kamata mutum ko continue su har sabon Ramadan. Wannan shi ke da kyau. Da wannan shi ne. Miyagun ayyukan da ka bar nan kan ka bar su har kiyama. Wannan shi ke da kyau. Amma idan yanzu Ramadan ya kare, she muka koma baya, muka je muka doko abin da muka bari da bai da kyau, muka komo da shi. To nan gan na akwai question mark kanmu. Bayan Allah, ya kamata mu ji tsoro Ubangijin Allah. Ya kamata mu gane. Malam ce abin da ya kamata mu yi shine mumkin an tastamirra bi a'mali salihat allati kumna fiha. Wai ya kamata abin da ke da kyau, abin da ya fi, ya kamata ayyukan kirkin wanda muka yi su a cikin Ramadan, ba mu ya mu ambata su, suna da yawa na kirki. Wai abin da ya kamata shine ya kamata mu continue yin sa hata sanatul qadima, har mu shiga sabon Ramadan. Abin da ya kamata kenan, in ma kana rai ko ka koma lahira ka je ka samu aljanna da shi. Malam ce wanga shine wanda aka nema wajen bayan Allah. Bayan Allah, abubuwan da muka shiga Ramadan, Ramadan samun shi na da wuya. Shi Allah mun ya baka rai da lafiya, alka kare shi. To abin da ka koyi cikin bawan Allah, kar ka manta da su. Kar ka yi wasa ka koma baya kuma. Da Allah ya so cikin Ramadan ya kashe ka. Mu da wasu muka fara muna ga Ramadan, washi gari a yi ashan, ko da dare za a yi ashan, wannan rana ka bisa su, mu da wasu an sani. Mu da wasu muka fara, su ba su kare 10 days na farko ba, mun sani. Mu da wasu muka shiga second days, 10 days, ba mu kare su ba, mun sani. Har ƙarshen wata, mu da wasu bane, wallahi mun bisa wasu washe gari mu hau Idi, mun sani. Shi jalla wa ala ya barke har ka je ranar Idi, ka karbo jawa'izin da kai cikin azumi, giftin da Allah zai baka cikin Ramadan, ka bi green card ka, she ka komo, she ka je ka doki aikin banza da ka bari nan kuma. Bayan Allah, ya mu ji tsoron Ubangijin Allah. Ramadan 2025, wallahi shaidin Allah, kar wani ya yi kuskure ya bata azuminsa, kar wani ya yi kuskure ya bata aikinsa na kirkin da ya yi. Ya sa bayan Allah mu yi kokari, soyayyen da muka so juna, kula da iyayen da muka yi cikin Ramadan. Wani tun shi da man shi sun kai shekaru, amma da Ramadan ya kai, ya tuna da umma, ya je ya sai mata shuga da su milk da komi. Kaga Ramadan ya kawo ku kusa. Wanda man shi ba magana, da ya ji tsoron Ramadan, an gyara. Wanda baban shi ba magana, Ramadan ya zo, an gyara. Wanda brother shi, Ramadan ya zo, an gyara. Wanda abokin shi, Ramadan ya zo, an gyara.
Wangan ya kamata mu continue da su. Tun ba Ramadan wanga abubuwa duka haramu ne a cikin addinin Islam. Gaba haramu ne, hasada haramu ne, cin naman juna haramu ne, hey, kaza kaza haramu ne, mun sani. Shi Ramadan ya zo ya zama muna garkuwa. Wa ar-Ramadan junnatun. Ramadan shi garkuwa ne, yana hana mutum shiga wutan jahannama. Ya sa bayan Allah, idan mu ya muyi wanga abubuwan ga cikin Ramadan, kar mu wata be, malam ka bari wata guda wani abu bai rage jikinka ba. Wannan abu bai sai dai albarka ya kara, lada ya kara, alkhairi ya kara, soyayyan juna ya kara. Shi yanzu kana so ko kuma ka koma jiyan jiya? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu ji tsoro Ubangiji Allah, kar mu yaka. Mu bari aikin kirkin mu na ya continue har zuwa ƙarshe. Bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai so a ce a cikin al'umman shi an samu guda ya shiga wuta ba. Annabi bai so haka nan ba. La, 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 la. Annabi bai so haka ba. Ko da Ubangijin Allah da kansa bai so ya sa bawansa wuta ba. Ubangijin Allah da kanshi bai so ya sa bawan shi wuta ba. Allah ce, ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Wanga ayan Qur'ani kenan. Allah ce, mene zai da shiga wutanku, azabanku? Ni Allah, me zai da azabanku? Inda kun gode ma ni Ubangijin Allah, ku yi iman da ni Allah, abubuwan da gwada muku ku yi, me zai da shiga wutanku? Ma'ana farko, wanga ma'ana gwada farko ba, Allah bai so shiga wutanmu. Wai ranar tashin kiyama, idan muna sai za mu hau sirati, domin ba wanda zai shiga aljanna shi ya bi kan sirati. Sirati shi ke tsakaninmu da aljanna. Wai ba wani sai ka bi kai. Sirati kuma an ba ku sifar sirati, ko ya sani. Wai idan bawan Allah kafan ka ya bi kan sirati, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sai bakin ƙofar aljanna, shi yana ce ma Allahumma sallim, Allahumma sallim. Bayi na sun hau kan sirati, Allah ka ba su nasara su huce, Allah ka ba su sallim, ka sallama su su huce, kar su faɗi, kar su faɗi. Aka yake sai yana addu'a saboda bayinsa su shiga aljanna lami lafiya. Maluma suna ce muna, ran da aka yi kiran rai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yana ce, innal mauta la sakarat. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce, wallahi gaskiya dai mutuwa na da buguwa, akwai wahala. Shi ana ce mai kamar, ya Rasulullah, to kai ma muka yi ma wanga wahala da kake karan gama, wallahi kai ma aka yi ma wanga rama. Shi kai ke kara ka. Shi to idan ni ke kara ka kuma rama ka yi mini, al'umma na fa? Shi to idan ka ba a doki zafin al'umma na duka ba ni. Wai a doki zafin al'umma shi duka da mu dukan ga za mu ji ranar mutuwa, malakal mutuwa ya zo maka, zafin da za ka ji na wai a doki duka a yi mashi ya wuce da shi. Saboda mu mu samu futu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa kowane lokaci yana neman guda anyan da mutum za ka bi ka samu aljanna. Ko miskal zarrati bai so wani abu ya isora. Ya sa ya ce mana, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Wai ya ku bayina, ya ku al'umma na, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Wai kar ku rena wani aikin kirki ko da miskal zarra, don baka san abin da zai baka aljanna gobe ba. Ko da dabino, ƙwaya dabino nan hafun shi, kar ka yarda. Annabi kar ka yarda ya wuce ka, ka yi kirki. Ramadan ya kare, mun sani, amma mu kuma mu ba mutane hope kamar kan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu hope. Bayan Allah, mala ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hore mu mu yi ibadu masu girma a cikin wanga watan Shawwal. Da an ce Ramadan ya kare, ya kare, amma a cikin wanga wata kuma, bayan Allah, kun sani mu kare bayani, akwai babban alheri kuma annabi bai so ya wuce ka. Wani ya ce shi, malam Ramadan bana kai shi ma wallahi shi ya yi, malam ize ba ize ba, ya yi kaman kan da yake sanan ya yi Ramadan. Sa kuma a ce mai kaman ya rakiya, wai idan bai wuce shi ba, idan shi bai rake shi ba, idan bai wuce saura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wasa.
Ana wasa da maganar Allah. Wai a riƙa Ramadan. To ni ba rakiya zan bai wuke ne ya zama. Inda ka sani, da ka san amfani da ke cikin kwanuka shida, da ba ka yi wanga magana. To, waye ce maka Ramadan ka an karɓi? To, Ramadan ka ce, waye ce maka an karɓi? Waye kawo maka text message wurin Allah? A'a, Malam Shaibu, masha Allah, Ramadan 2024 an karɓi gashi. Waye faɗi maka? Mu duka muna zato ne kawai. Mu duka, wallahi, ran da za ka gani, ran da kowa zai gani ladan sallan shi, ladan azumin shi, ladan sadakan shi, lokacin da baka duniya. Ran da za ka gani ladanka, wallahi baka duniya. Kana neman Allah ya baka seconds, seconds, wallahi kana neman a baka seconds, ka zo ka yi sadaka. A ce kalla, ya kare. A baka seconds, ka zo ka yi azumi, ka kulle kanka daki, shaida kanka Qur'ani, kalla. A baka ka zo ka saya ka yi sallah, ka shiga masallaci ka kulle, ka yi sallah te, kalla. Lokacin za ka gani ladan sallanka, kana nan kana cin yasanka, inda na san ye Allah, lau an bani seconds in zo. Allah ce kalla, wannan ya tuke. Saboda shi muka aiko muku annabawa da manzannai da maluma su zo su muku wa'azi saboda yau da kana karanga. Kuma ba za ka shiga wuta ba, abin za ka samu. Amma na kana ko domin an gwada maka wai, ai, Allah Jalilu ga aljannan ka. Kana duba. Shi ka ce wanga fa, shi ce, a, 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 da kai sadakan gada. Shi ka ce, au ya Rabu. Ba ni saka sun zo yi sadaka nan, ko kwashe kuɗin ka da kai gida da account duka. Shi ce kalla, ya yi late. Ya sa masu daɗin kai, mun masu daɗin kai muna zo ga, wallahi, mai rai. Don mutuwa shi, wai iza jaa ajaluha la yu'akhir sa'atan wala yastaqdimun. Ya kuma ce, al-mautu yati fajhatan aw baghtatan. Wai kuma mutuwa shi yana zuwa unexpected. Kana cikin masallaci, mutane nawa aka doke shi cikin sallah, a riƙa, a riƙa ya mutu cikin masallaci. Mutane nawa, Allah ya taye mu, gobe Allah ya taye mu, shaida aka buga ƙofa aka doke shi ya mutu. Mutane nawa za na kan zo na cikin loran shi, wai ya mutu. An samu wanda yana riƙe da phone yana magana da wani, ya mutu. An samu wani traffic light ya saya, yana gira green ya kunna, wallahi green ya kunna, ana buga P an buɗe ya mutu. Ba wani ya taba shi ba. Malam dewa. Ya sa chance muke ga kana zo muna zo ga. Mu ne masu daɗin kai. Wallahi wanda suna cikin kabari suna neman su samu lahaza. Suna neman su samu lahaza su sama kan aka su ji maganar Allah, wallahi ba su samu. Suna kuka ce wadda Ubangiji Allah ya ba su sakan so su yi wa'azi ya, wallahi ba samu. Suna ce da kun sani, da kun san abin da muke cikin, da ba yi muku wa'azi, da ku da za ku mu kanku wa'azi. Saboda ana wa'azi mu sake, saboda kar ka je wuri ka yi da na sani. Ya sa gobe kiyama Allah zai tambaya, ban aiko muku da annabawa ba, ban aiko muku da manzannai ba? Ka ce mu ba mu gani annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi gaskiya lalle haka ne, gaskiya ne. Ban aiko muku maluma ba, ban aiko muku Malam Yunus Zongo ba. Za a fara kidaya, kana zaune kana duba. Malam Zakariya, Malam Idris, Malam Salah, Malam Tahir, Malam Salman, Malam Munir. An kidaya maka kana zaune. Face to face kada kamar an je court kan da ake zo aka za zama ana kana duba. Za ka yi garma sha buɗe maka satellite kuma kana gani. A izan bature ya zama America ya ce ya yi satellite yana gani Ghana, yana gani muna cikin masallaci. Allah da ya yi bature fa, kai ga zama wannan ne. A wanda shi mutum da ya yi wannan satellite, shi ya ce maka zan buɗe maka ranar da ana zo na maka wa'azi, ka yi sadaka, ka ce ni ban yi. Kana duba. Kuma pakatin wani rana kuɗi ma millions ke cikin baka ke yi, kana gani. Me za ka faɗi ma Allah? Ya sa bayan Allah ba lokaci. Wanga wata muna da wani azumin da aka yi wai sita Shawwal. Nafila ne, ba dole ba ne, kwata kwata kwata. Kana da rai ka ce ba ka yi, Allah bai zana maka laifi. A'a, bai zana maka. Amma idan ka yi safa, me za a baka? Wani ya kamata ka tambaya. Wai zan baka yi ba, Ba ta ko kiyama Allah bai tambaye sa ba kai Shawwal ba, bai tambaye ka. Kamar mutum na da company, ana aiki 1 hour. Ni na yi 1 hour na kashi kace ina so ku yi mini overtime ko menene. Shi ce Alhaji ni overtime na gaji, 1 hour ni zani. Alhaji bai da iko ya kama ka. Don wanda aka aje aka sa na 1 hour ka yi shi. Part time da su overtime ma ke guzuri kake nema. Ya sa sai kace ban yi, mai company ba ruwan shi. Don wannan ba cikin jobinka. Shi ke neman fama wurinka. Ya sa sita Shawwal kana da iko kace baka yi, wani bai kama ka. Amma ka tambaye ba, ya Rab, ya Allah, idan na yi sita Shawwal, me zan samu? Me za ka bani nan gani question? Kar ka zama wai nafila, a tambaya menene? Don bayan Allah muna faɗi kuma kullum ana faɗi, maluma na faɗi. Yanzu mun ce yanzu ba kariya. Facebook ya zo, ko baka je makaranta ba ka ji wa cikin dakinka, kana so ka je ko ina, malam Google na cikin dakinka. Yanzu ba wani kariya. Kada ku phone ka yanzu ka buga sita Shawwal. Cikin Turanci kana so ka buga ya fito maka ga amfani sita Shawwal. French ya bulo maka. Menene ya bulo maka. Kada ka read, ba wani malam, kada ka zaka makanka wazi. Bayan Allah, lada bai isha mutum gobe kiyama. Lada bai isha mutum da. Lada bai isha mutum. Ko ya kai sallah kanka ga ya kare duniya, aka sake maka kai, wai ka yi ibada. Lada ba wani zai ce ni lada ishe ni, kenuwa. Lada bai ishe ka, shi da ma Allah. Lada bai ishe mutum, wai ni na gina masallatai kaza na awo yanzu dai lada ya isa. Wa ya ce maka? To, masallatai ka je nan ma an karbi. Wa ya ce maka an karbi? Ba wanda aka ba su license kamar an karbi sallan mu tun aka haife mu, muka yi balaga. Ga babanni mu kaka, ba wanda aka bashi wai ba sallan da kai tun aka haife ka, Alhaji Lilo ba ta ba an bashi, har wai yana cikin sallah. Kuma yi wasa ya bari kuma Allah ya kama shi. Bayan Allah ya sa mu nemi lada, kullum muna faɗi lada ana neman kamar farauta, kamar kan ana farauta, ana shiga daji, ana farauta. Aka shiga daji, Samaru za su yi daji nan ba komai an musu wuka da kare da wani ada da menene, sha fara ana shiga. Gaga a fara gudu nan, sha kawo ma can bari nan, sha sa cikin bag. Ai ba wuri guda za a je a kwashe duka ba ne. Wani wuri an yi tafiya te suna komo za su gudan wai a yau da bai daɗi ba. A cikin bai daɗi ba nan sai su suna kwashe guda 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 before su kai gidan nan sun tara. To aka lada kuma yake. Wurin sallah sai ka aje wani abu, azumi ka aje wani abu, sadaka ka aje wani abu, layya ka aje wani abu, hajji ka aje wani abu, so juna ka aje wani abu, ziyarar iyaye ka aje wani abu. To she gobe ke wannan, she gan lada ka daga aka tara nan, she kaman jabal, she ka samu da aljanna. Ya sa bayan Allah wanga 6 days na wanga Shawwal, wai idan mutum ya yi aikin kirki ana ba shi lada guda. Lada guda, sai Ubangiji Allah ya kara kan lada guda ya je yi lada 10. Idan za mu calculate lada 10 cikin Ramadan 30 days, ka samu lada kaman ka yi azumi wata 10. Wanga kwanuka shidan ga a cikin wanga wata, idan ka yi su, za a baka lada kaman ka yi azumi wata 2 plus 10 ya yi shekara. Ka yi azumi 6 days, sai a baka lada kaman ka yi shekara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana neman mu da lada, ya sai yana gwada mu wanga duka. Amma da shi kada dai shi ya tun kare. A shi ya tun kare, shi yake shi ya tun kare. An ce mai zuba kai gaba da baya baka da komai, aljanna ka shine mutuwa. Amma shi ne bai taba yayi kwana ba, algari ya waye ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai taba yayi kwana gari ya waye ba. Bai taba yayi bari aikin kirki ba. Kuma an tun faɗi mai tun yana duniya, kai mutu ka shiga aljanna. Da sahabai Umar, Abubakar, Uthman, Ali suna nan, suna duniya kace ku na ku mutu aljanna. An kama kuma Allah ya faɗi ba wani zai sake. To yanzu ma suke kuka. An ji kama sai na Umar, ana ce mai, to ai an tun baku kadi wai zan ku mutu ku shiga aljanna. Wai ku bari o, batun Allah na da wuya. Batun Allah na da wuya. Har a cikin zance ce, gobe kiyama, idan kafan shi dama ya shiga aljanna, agu bai shigo ba tuku, shi bai yarda ba tuku. Bai yarda ba tuku, Allah ya ce, hey, a push shi kuma baya kuma.
Su kenan. To mu da ba taba graphic ba, taba kira sunanka ba, kai kace kai ka shiga aljanna. Amma ya ce ba taba kira sunanka ba, kace ka shiga aljanna da wani ina dalili? Ya sa kwanuka 6 na Shawwal yana da kyau. Babana, mana, brother na, sister na, kar ka yi wasa da su mutu kana rai. Nemi lada. Ka nemi lada. Kuma ga rama da aka ba mu, ba dole ka yi 6 days a jere ba, ba dole ba, ba dole ba. Ana so watan nan before ya kare ba, ka yi 6 days nan kawai. To ina wa cikin wanga? Ba sai ka yi shi a jere ba, la, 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 la. Kai yau kana so ka bari 1 week, sai ka yi. Kai yau ka bari 2 days, sai ka yi. Kai da ka kada yau na samu 3 days. Hal a ce Shawwal zai kare ka samu 6 days. Ina wahala cikin jama'a? Kaya ka yi azumi dungun wata, baka mutu ba, kuma wannan kullum, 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 kullum a jere kai wannan bai kashe ka ba. 6 days ga wai ba, a'a, kana yi kana shan ruwa, kana so kai yau futa 2 days time, she ka yi. 2 days time ya kare kai kuma 3 days time she ka yi. A ce da Shawwal zai kare, ka tara babban lada. Amma bayan Allah, muna wasan rayukanmu, ranmu ba naka ba ne. Kowane rana gari waye a cikin rayuwanka wani ya fita. Ya kamata mu sani wannan. Kowane rana gari ya waye, kamar yau Juma'a ga, idan yau ke days da Allah ya baka wani ya fita. Ya sa malum sa shi kamar jikin mutum yana kamar days. Kowane rana gari ya waye, dinka ya rage. Ya sa kar mu wasan rayuwarmu. Mutuwa yana zuwa anytime. Bai sallama. Kuma idan ya zo kuma ba kai ka boss shi ya koma. Inda akwai an yayi wani abu, da wani akwai dama. Wallahi ka yi hankuri ne, wallahi ka yi hankuri. Ka favor na, ko a wani bribe ka bashi, da ba laifi. Amma wanga mutuwa shi bai da wannan. Ya sa bayan Allah, ba annabi na neman mu wahala ba ne, sallallahu alaihi wasallam. A'a, yana neman mu samu lada, bai son wanda ya shiga wuta. Ya sa ya sai mu yi ƙoƙari. Amma malama suna bayani cewa idan muka ce wani cikin zai fi, wanda ya raba shi kwana 6 nan, wanda ya raba shi da wanda ya yi a jere, wani ya tambaya, to wani cikin ya fi? Ma na baba na dan wana, idan ka yi ka yi, saboda baka san gobe ba lafiya ko akwai lafiya ko mutuwa, ka yi ka yi, ka yi shi a jere 6 days, ba laifi, ba laifi. Wani suka ce wannan ya fi. Wasu suka ce a kai dai malam yi yau, gobe ka futa, jibi ka futa, ba laifi. Ma'ana cikin biyu na duka wanda ranka ke so ka yi an baka hanya, amma kar ka bar ladan na yi ne ya wuce ka. Bayan Allah ta kai ce, wai waɗansu suna ce idan ana bin ka bashin azumi, waɗansu maluma sun ce wo sita Shawwal kai ka yi sita Shawwal sannan ka biya bashin azumi, saboda sita Shawwal yana karewa. Ba mu ja gardama ba, maluma ko da fatawansa. Amma idan an tara maganganun maluma, ana tara su, sai a bincika, sai a duba wani cikin yafi, haka maluma suka yi. Idan maluma suka yi magana, Shafi ya yi magana, Hanafi ya yi magana, Hanbali ya yi magana, wanga Amr ba, sai a tara su duka, sai a duba wanga ya faɗi kaza, wanga ya faɗi, to wani cikin ne muka gani kaman ya fi kuma yana da ma'ana, yana da fahimta kuma ya fi sauƙi, sai a kire. Wanda suka ce kaman ya kamata ka yi sita Shawwal, azumi ba shi ka bar shi daga baya ka karya shi, ka gaggama shi saboda wanga bai da yawa. Su kuma sun yi magana. Sannan akwai wani maluma kuma suka ce a'a, Allah ya ce ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce man sama Ramadan, aka annabi ce sallallahu alaihi wasallam ce man sama Ramadan, wai wanda yayi azumi Ramadan, thumma atba'ahu sitta min Shawwal, sannan ya bi shi da kwanuka 6 na Shawwal, kamar yayi azumi shekara dungun. Jama'a mu ji nan, wai wanda ya azumi ya kare, wanda man sama Ramadan thumma, sannan ya sa malumman jiya na biyu a cikin su Ibn Taymiyyah, shi a cikin fatawan shi, shi ya wuce kamar wanga hadisi, shi hujjan shi kan wanga hadisi, ya kamata ka biya bashin azumi. Don ba kare azumi tukun. Don an ce man sama Ramadan thumma, su fatawan su kenan.
Kuma idan ka zama kurum, sai ka duba da hikima da hankali, ke ana bi ga bashi. Bashin Ramadan na wannan, idan baka yi shi ka mutu, yayanka ya kamata su biya azumi. Wannan azumi farilla ne kamar sallah. Yaranka da za su yi gadonka, ka mutu baka yi azumin ba, Ramadan, muna cikin Ramadan, sai ka bar duniya. Mana suka ga maybe wani yana azumi, she da ya sha ruwa bai lafiya, da muka sha ruwa ga lafiya ya kamata ya yi mi, ya biya azumin. She na yi, na yi, na yi, she mutuwa ya zo mai. Wai yaran da za su, wanda duka za su ci gadon sa, hakki ne su biya bashin azumi. Don wannan farilla ne. Amma wanga Shawwal fa, tun da an ce ko baka yi baka da laifi. To she ka mutu, ina magana kuma? Tun da kana rai ko baka yi sa ba, ba laifi za a zama maka ko baka yi Shawwal laifi ba, amma ladan nan baka samu. Ka mutu, kai ka mutu ba problem, kai ka aikin kirki ka shiga aljanna, ba wai saboda baka yi Shawwal ba. Gaskiya da kai shi kana. Amma na Ramadan da baka da lafiya ka sha ruwa, ko ka yi tafiya ka sha ruwa, an kare azumi ya kamata ka biya, shi kai wasa yau gobe shi ka mutu, an biya, idan ba biya ba gobe kiyama wannan kai da tsakanin kai da Allah. Ya sa malama ya ba ya kamata ka biya bashin Ramadan nan. Ka force ka biya bashin Ramadan. Ka kare akwai lokacin Shawwal, sai ka yi ko rana guda ma, malama su yi bayani wai, to idan kana cikin biya bashin Ramadan misali, kana kare biya Ramadan, Shawwal saura kwana 2, sai ka yi, Allah ya baka lada. Bai cuce ka ba. Amma a bar na Ramadan a ce za a yi na Shawwal, mafi yawan malumma da suka yi magana sun ce kaman wanda ya fi ya kamata ka biya bashi wanda za a kama ka. Bayan ko da duniya na gama, kai ana bi ka bashi rago layya na last year, baka biya ba tukun. This year ya kai, jama'a, saboda alkaje wajen mai raguna, ka ce ina neman sabon rago, ya ce aba, aba danwa, kai kokar ka biya na abin gaba na. Duniya maka nan, ka duba misali. Ya sa bayan Allah, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari bawa, ka yi wanga kwana 10 ga gobe kiyama. Da za ka gani kwana 10, kwana 6 ga, za a gwada maka abin da zai maka ranar tashin kiyama. Ka ce an na ka ce da na san da na shi ne. Amma kamar wasa muke yi. Kuma bayan Allah ba wasa mu domin akwai mutuwa. Idan baka mutu ba tukun diyanka ya mutu. Matanka ta mutu, ka bisa matanka, ka bisa diyanka, ka bisa babanka, ka bisa abokinka, ka bisa masoyinka, ka san kamar rana kana zuwa. Date ne da time. Ya sa ba kai ka yi ba. Dole akwai mutuwa, wallahi kar ka yi wasa, kuma ka zama musulmi. Abin da ka yi gaban tsoro kenan, mutu ka zama musulmi bawan Allah. Wallahi kar ka ɗauko na bukan wasa. Amma da ke ba musulmi ba, suna yawo cikin Makka ta ina ruwan wanda wani. Mu riga mu je mu kai wurin, shi ya ce shi bai sallah. Ba ruwan wanda wani. Da kai ka ce kai musulmi ne, kai Yakubu ne, kai Halidu ne, kai Muhammadu ne, kai Shafiya ne. To, baka da iko kanka, sai dai ikon Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wannan musulmi zai kai tafiya. Idan ka ce ba za ka yi tafiya da maganar Allah da Annabi ba, to gwamma da baka zama musulmi ba. Domin kawure na su sun ce su ba su batun addini, su ba su batun sallah. An bar su. Kai ka ce ka yi sallah, ka bi Allah, ka bi Annabi, to sai ka bi maganar Allah, maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ka yi tsira, ba ka bar da yawa gobe kiyama. Kafirai sun ce gwamma mu ai. To mu ba mu damu ba. Mu mun sha duniya mu, mun ci, mun sha abin da muke so, mun sha akpeteshie, mun sha mi da mi, mun sha komi da komi. To ku ka ce ba ka shan kuma ga ka nan, yau mu da kan cikin wuta. Wai gobe kiyama za a tambaye mutane cikin wuta, ma salakakum fi saqara? Sai ce, qalu lam naku minal musallin. First abin za su ce, mu wallahi muna duniya nan sallan nan, mu muna yin da ne o. Ba mu kasi masu sallah saboda Allah ba. Ba bai sallah ba ne. Yana sallah, amma yana sallah na so zuciyan shi. Ya sa ya kai gaban Allah, Allah ya sallah kan ga ban so, domin kai kayi shi ne ba saboda ni kai ba. Azumin kan ga mun ce ka yi azumi fine, amma ba saboda muka yi azumin ba. Sadaka, ka gina masallaci, na'am, gashi nan an cika 200 million mutane, gaskiya ka gina masallacin nan, amma ba saboda mu ba, muke nan.
Ka yaji 20 times na'am. Wallahi ka yaji. An gan duniya ana ce wallahi Alhaji wani kowace shekara yana Maka. Amma ba saboda mu ba kenan. Ni za ka fi ma Allah. Ya sa mu yi saboda Allah. Idan kai saboda ko kankan kaman kwayan shinkafa, Ubangiji Allah ba ni zan aje shuri na, she na ba shi ruwa kaman kan da ake shuki. Gobe kiyama ana gwada mutum wai ga ladan zai shiga aljanna, ce Allah ni bai yi wanga aiki ba. Ya ce eh aka ne ni ba kai kai wannan ba, abin da kai ne kankan ne, amma ni Ubangiji Allah na ji shi nan ga ina ba shi ruwa, she yana tashiwa, yana tashiwa, yau wannan zaka shiga aljanna. Kasa bayan Allah, sita Shawwal yana da kyau mu yi sa. Na ƙarshe bayan Allah, mu sake halayenmu, kar mu kuma mu koma jiyan jiya cewa azumi ya kare. Wannan ya kamata mu ji tsoron Ubangiji Allah. Allah ya wanke mu cikin watan Ramadan, ya karbi ayyukan mu insha Allah. Kar ka koma jiyan jiya ka bata abin da kai da Allah zai baka aljanna. Muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya sa mu dace. A cikin zancen mu, wanda muka yi kusa jalla wala ya yafe muna, wanda muka yi da Allah ya sa mizani. Muna addu'a muna ba manyan unguwarmu da manyan unguwar masallaci, ga suna Alhaji Lilo suna tare mu, ga Alhaji Ali suna mu, ga sunan sauransu, Alhaji Dairu, su duka muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya kara musu lafiya, ya ja zamanin su. Ko muna roƙo muna ba babannin mu, kakan su ko kuma lahira, baban mu Abdullah Dagadu, Allah ya ji kansa, Allah jalla wala ya gama shi magfira da sauran sarakai duka baki da Allah ya ji kansu. Ga malumin mu Sheikh Yunus, Sheikh Idris, Sheikh Zakariya da sauransu, da duniyar malumin duka Allah ya ji kansu. Wasu suna cikin rahama, jalla wala ya kara musu rahama. Wasu suna cikin wani hali kuma Allah ya yafe musu. Mu masu rai, in ma bayan lasar ko bayan juma'a ko bayan magrib, shi Allah muna roƙo Ubangiji Allah kowane ranar namu za ta kai, Allah ya fi musu ne doke mu, Allah mu ya fi musu ne doke mu. Uwaye mu da kai rai, Allah mu je kara musu lafiya, ya ja zamanin su. Wani ba su lafiya, Ubangiji Allah ya kara musu lafiya. Wasu na lafiya, Ubangiji ya kara musu lafiya. Samari, Allah mu je taimake ku. Masu aiki a cikin, Allah mu je sa albarka. Wani ba su aiki, jalla wa ala ya ba su aiki mai albarka. Wani suna kasan waje, Ubangiji Allah ya taimake su, ya biya bukatunsu. Wani suna nan suna anya za su je kasan waje kuma Allah mu je kai su. Uwayen mata buduri ana neman aure, jalla wa ala ya ba su mazan ƙwarai, maza kuma Allah ya ba su matan ƙwarai. Uwayen mata, Allah mu ya taimake su, ya biya bukatunsu. Hidiman da kowa cikin Ramadana, Ubangiji Allah ya biya bukatunmu. Allah ya sa gobe kiyan mu dace da aljanna. Garin mu Ghana, Ubangiji ya kare kwanciyar hankali. Garin mu Ghana, Ubangiji ya kare kwanciyar hankali. Garin mu Ghana, Ubangiji Allah ya kare kwanciyar hankali. Bayan Allah, inda ba kwanciyar hankali ba wani zai zo masallacin nan. Mu je Palestine mu duba, mu je su wadansu Afirka mu duba, wa ke da an yazo masallaci saboda ba kwanciyar hankali. Ya sa neman kwanciyar hankali yana cikin ibada. Mutum ka taro ka Ubangiji ba gari lafiya yana cikin ibada, yana da kyau. Gari Ghana, Allah ya kare kwanciyar hankali. Ga vote na zuwa, Ubangiji Allah mu yi addu'a, jama'a mu yi addu'a. West Africa mu yi addu'a. Vote da ke zuwa ga mu yi addu'a sosai. Tsofaffi mu yi addu'a cikin daki, maluma yi addu'a, sam ayi addu'a. Wallahi vote da ke zuwa ya kamata mu yi addu'a. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Wallahi muka je duniya muna ji abin da ke tafiya, wallahi irin wanga ya buga shi gari. Masu kuɗi sun zama talkoki, masu kuɗi sun zama talkoki cikin garinsu saboda ba lafiya. Ya sa mu roƙi lafiya, mu nemi zaman lafiya. Wanda Allah zai bashi Ghana mu yi zaman lafiya, Allah mu zai bashi. Wanda zai kawo kuma bala'i, masu zama talakoki, masu ya zama kamar ba iyali, Allah mu je kiyaye, Allah mu je kiyaye, Allah mu je kiyaye. Bayan Allah akwai dan suna sadakoki ɓoye da bayane, masu raka bayane ɓoye, Allah mu biya ma kowa albarka. Masallacin ga wani bawa Allah yana nan kowane juma'a yana kawo ruwan 10 bags yana ba kwamitin masallaci a yi amfani da shi. Allah mai saka mai alkhairi, Allah mun ya saka mai alkhairi. Masu wanka wanka masallaci, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Ba nan daga nazo ko na can na samu audio ko video daga aka zo aka ba wanga sajada. Akwai wani alhaji ya zo yi magana, ya yabe wanga masallaci, ya yabe kusfan masallaci. Abin da ya kamata yi kenan. Kuma ya yi magana ya shiga duniya duka, wai suna zuwa masallatayya, an shiga masallaci an bata masallaci ba kyau, amma da ya zo shiga masallacin Zongo na Dagadu, masha Allah. Bayan Allah ya kamata mu ci gaba da wannan. Inna Allah tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah ce shi sarki ne, shi Ubangiji Allah sarki ne, fiyo ne, bai karɓan ibadan bawa she ibadanka yayi kyau, ya zama fiyo. Wurin sallanka ya zama fiyo, riganka ya zama fiyo, wurin fusari ya zama fiyo. Ya sa kwamitin masallaci Ubangiji Allah ya taimake su. Wa khasatan akwai wata ajiya Wallahi tana kusa wangan masallaci sosai sosai. Ubangiji Allah ya ba ta aljanna da shi. Kowane lokaci kana ganta. Muna da mata da yawa sun cikan gonga, amma ni ban gani kowa ba shaita. Ni ta nake gani, la'alla wasu na cikin side. To dukansu da ban gansu ba, Allah ya saka ma kowa alkhairi. Bayan Allah, gidan Allah, gidan Allah, wallahi wanda bai wasa gidan Allah bai, Allah bai wasa shi. Gidan Allah, ka gyara gidan Allah, tabarma ne o, light ne o, fan ne o, block ne o, paint ne o, wallahi kana da iko yi tun lokaci bai kai ba. A bar bata masallaci, a gyara masallaci, a wanka kusufa. Sai ganin mutum mai ibada musulmi ya shiga cikin kusufa, ya je ya bata cikin kusufa. Idan baka jin tsoron Ubangijin Allah, baka tausayin masu yin aikin nan, ba biyan su, ba biyan su. Kwamiti masa ba biyan su. A ta ma ni imam da aka je ba biya nan. Muna burga, muna neman aljanna ne. Ba duba kai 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 kai, kai kai kai, kai kai kai, ki ki ya ki, masallaci gidan mu duka ne, kowa ya yi. Wani ba na wani special wani ba ne, ba gidan Alhaji Lilo ba ne, ba gidan Alhaji Nagadu ba ne, ba gidan Ali Danda ba ne, gidan musulmai the whole world. Wani ya sauka nan ga wallahi gidan shi ne masallaci. She gani wadansu sun ɗauki masallaci kan ba su ba sha'anin su. Ana jara, ana batawa, ana zagin masu aikin masallaci. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi wanda za ka yi wasa da bawan Allah, idan yana aikin nan saboda Allah kada, wallahi ka yi asara. Allah mun ya karba muna. Allah ya sa mu dace. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. To, ba mu shigo mana. Shigo, shigo. Ka zo masallaci tun, zo, ka zo masallaci tun azafar, kana nan. Sheikh, me ya ka shigo? A'a, kai ma kai sal, ka sa. Ko ya kuma ku sai gaba. Masha Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا، استووا. A gyara safu, a daidaita safu. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah mu karba muna. Akwai sanarwa daga MP Sosu, yana ba da sanarwa cewa gobe Asabar akwai wani aiki za a gwada a cikin makarantar Umar bin Khattab. Za a gwada yin sabulu da yin kinso da abubuwa da dama. Samaruna maza da mata a je a koyo, yana da kyau, sana'a ne, zan ka iya, ke kuma kana iya, ya zama maka sana'a, kana yin, kana samun kudinka. Allah mu ya sa mu dace. Masu sadaka boye da bayan Allah mu ya sa albarka. Bayan Allah, masallaci yana neman taimako. Idan muka duba bisa muna cikin kadan kadan, wanda kake da kobo ka ba, wanda baka shi zan dan wanka da shi ka fadi mai. Muna dan waye kasan waje, ka fadi ke kuma kana da lada. Idan ya ba kobo ke kuma ka samu lada fadi wani ka fadi yayi aikin kirki. Ba wani zai yi muna, mu no za mu yi. Ya sa kobo kobo mu nan da shi no za mu da shi. Allah mu ya sa mu iya. Allah ya ba mu arziki, Allah ya biya bukatunmu. Allah muna rokansa wanda ba su aiki, Ubangiji Allah ya ba su aiki mai albarka. Allah ya ji tausayin mu, biya bukatunmu. Manyanmu, babanninmu, kakanninmu, Allah mu je ya ja zamanin su, ya kara musu lafiya, su raka mu da nisa. Uwayen mata kuma Allah ya taimake su. Sadakokin da kowa ke yin, Allah ya sa cikin mizani, Allah ya biya bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aiwa, wai wani bawa Allah kuma ya kawo muna sadaka cement 10 bags. Na manta, ya kawo muna 10 bags. Muna addu'a, Ubangiji ya saka mai alkhairi. Wurin da ya kire, Allah Ubangiji ya kawo dubayya isa. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu kuma mu yi.